Ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Talata. A yau muna 5 ga watan Ramadan, hijira 1441, wanda ya zo daidai da 28 ga watan 4, miladiya 2020. Cikin tafsirinmu na littafin Allah Maɗaukakin Sarki, a jiya mun tsaya inda Allah Maɗaukakin Sarki yake mana bayanin makomar aikin waɗanda ba musulmi ba kan aya ta 23. Za mu tashi kan aya ta 24. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا.
Na'am. Bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayanin makomar aikin waɗanda suke kafirai da cewa aikinsu a ranar tashin alkiyama, saboda babu imani, aiki ne da yake ba karɓaɓɓe ba a wajen Allah. Dukkan aikin da kafiri ya yi a nan duniya, to sakamakonsa iya nan duniya kaɗai zai tsaya, ba zai je zuwa ga lahira ba. To sai Allah yake mana bayanin kuma 'yan aljanna, wanda dama wannan salo ne na Alkur'ani mai girma. Idan ya maganar muminai, sai ya magana waɗanda ba muminai ba. Idan ya maganar kafirai, sai ya maganar waɗanda suke muminai. Allah ya ce ashabul jannati, ma'abota aljanna, ma'ana 'yan aljanna, yawma idin, a wannan rana, a wannan yini, khairun mustaqarran, su ne suke da mafi alkhairin matabbata, wa ahsanu maqila, da mafi kyan gurin kwana ko gurin kwanciya. Wannan aya Ubangiji Allah madaukakin sarki yana gaya mana su ‘yan wuta ga irin makomarsu, ga yadda za su tashi babu farin ciki a tare da su a wannan rana. Inda Allah yake cewa yawma yarawna almala'ikata la bushra yawma idhil lil mujrimin wa yaquluna hijran mahjura. To sai kuma Allah yake gaya mana amma su ‘yan aljanna su suna da kyakkyawan makoma. Ashabul janna, ma'abota aljanna, khairun mustaqarran, su ne suke da mafi alkhairin matabbata, ma'ana mafi alkhairin gurin zama, mafi alkhairin gida, mafi alkhairin masauki. Wa ahsanu maqila, su suke da mafi kyan gurin bacci. A lafazin maqila yana nufin gurin kwanciya ko gurin bacci, kamar yadda malamai suka yi bayani, musamman baccin rana. Don haka wasu malamai suka ciro daga wannan aya cewa 'yan aljanna za a yi musu hisabi, hisabi mai sauƙi, ta yadda gaba ɗaya za a gama hisabin rana ma bata faɗi ba, ta yadda har za su iya shiga aljanna ma su yi bacci. Shine ma'anan maqilan. Maqilan ai makanu qailula, wurin da mutum zai yi baccin rana, shine hutun da ake yi da rana gabanin rana ta zawali. To yan aljanna su suke da mafi alkhairin masauki kuma mafi kyan gurin yin wannan bacci din. Da haka suka ce wannan yana nuna kenan za a gama hisabin yan aljanna da wuri, domin hisabi ne mai sauƙi. Dan yadda ka'ida take a lahira, wanda Allah madaukakin sarki ya kaddara masa wahala, musamman ga waɗanda suke ba mutanen ƙwarai ba, hisabinsu zai zama hisabi ne mai tsanani, zai zama hisabi ne mai wahala. Me yi ma'ana hisabi mai wahala? Za a yi komai daki-daki, filla-filla. Amma 'yan aljanna da mutanen ƙwarai hisabinsu zai zama hisabi ne mai sauƙi. Ma'ana wani abu ne za a bijira a duba, misalin an duba sallah, a ga sallah ta cika, to wannan kyakkyawar alama ta cewa abin da ba ita ma zai zama yana da sauƙi. Shi sa Allah ce fa amma man uti kitabahu bi yamini, amma wanda aka baiwa littafinsa ta hannun dama, sai Allah ce fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, da sannu za a mai hisabi, hisabi mai sauƙi, wa yanqalibu ila ahlihi masrura, ya juya cikin iyalansa yana mai farin ciki. Dan haka a nan da Allah ya ce yan aljanna su ne suke da mafi alkhairin gurin baccin rana, sai nuna hisabin su hisabi ne mai sauƙi. Sannan kuma ayar tana gwada mana waɗanda ba yan aljanna ba, to hisabin su hisabi ne mai wahala, kamar yadda ayar da ke gaban wannan ta nuna. Allah ya ce al-mulku yawma idhin al-haqqu lir-rahman wa kana yawman 'ala al-kafirin asira. Wannan yini ne mai tsanani ga kafirai, dan haka su za su zama cikin wahala. Amma mu'minai la yahzunuhum al-faza'ul akbar, ba wata firgita da za su yi a wannan rana. Sannan Allah ya ce fa idza nuqira fin naqur fa dhalika yawma idhin yawmun asir 'ala al-kafirin ghayru yasir. Rana ce ba mai sauƙi ba ga kafirai, amma 'yan aljanna rana ce mai sauƙi.
Rana ce da zai zama sun samu sauƙin lamura duk da abin da ke cikinta na tashin hankali da abin da yake cikinta na rashin kwanciyar hankali. Daga nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce,
ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا.
Sai Ubangiji ce wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamam, ranar da sama za ta kekkece bil ghamam da girgije, wa nuzila al mala'ikatu tanzila, kuma aka saukar da mala'iku saukarwa. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya dace gaba da yi mana bayanin ranar tashin alkiyama. Waccan rana dai da kafirai ba su da farin ciki a cikinta, shine yawma tashaqqaqu as-sama'u, ranar da sama za ta kekkece, za ta ma'ana ta zama ta tsage ta buɗe, bil ghamami da gajimare da hadari. Wasu ka ce ba'un ɗin nan tana nufin an a yawma tashaqqaqu as-sama'u 'anil ghamami, ranar da sama za ta kirkece ga barin wannan girgije din, zai zama za a gan shi daga nan sai kuma a ga ya tafi, sai zama mala'iku sun sauka. Waɗannan abubuwa guda biyu da Allah ya ambata a cikin wannan aya, na farko tsagewar sama bil ghamam, na biyu saukar mala'iku, ko kuma mu ce abubuwa guda uku. Na farko tsagewar sama, yau mata shaqqaqu sama'u, ranar da sama za ta tsage. Na biyu shine maganar girgije ko kuma gajimare da in sama ta tsage za a gan shi. Abu na uku saukar da mala'iku. Waɗannan abubuwa guda uku Ubangiji Allah madaukakin sarki yayi bayanin su filla filla a wasu wurare a cikin Alkur'ani. Idan mun ɗauki tsagewar sama, Allah na ce fa idan shaqqatis sama'u fa kanat wardatan kaddihan. Ranar tashin alkiyama, ranar idan sama ta tsage za ta zama kamar ma'ana fure, saboda yadda za ta yi laushi, za ta kirkece. A wani gurin Allah ce fa yawma idhin waqa'atil waqi'a wa shaqqatis sama'u fa hiya yawma idhin wahiya. A ranar sama za ta tsage, za ta kece, kuma a ranar ita mai rauni ce, ba ta da wani ƙarfi a tare da ita. A wani gurin Allah ce idza sama'u shaqqat, idan sama ta kece ta tsatsage, fa idan nujumu tumisat wa idza sama'u furijat, idan aka buɗe kofofin sama, idza sama'u fatarat, idan sama ta kece, wa futihatis sama'u fa kanat abwaba, aka buɗe sama ta zama kofofi. Da haka wannan ayoyi duk suna tabbatar da abin da Allah ya faɗa a wannan aya. Wannan sama da muke gani da girmanta da kyanta da ƙarfinta, da yadda ga ta nan Allah ya ce dama mun gina ta da ƙarfi, ta yadda ga ta nan babu alamar tsagewa, da yadda zaka duba babu wani tsagewa a tare da ita, ta yadda ga ta nan mutum bai ga wani abin da ya tokare ta ba. To bayan alkiyama ta zo sama za ta kirkece, za ta tsage. Idan sama ta tsage akwai ma'ana girgije da za a gani. Shine Allah ce hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu fi zulalin min al-ghamami wal mala'ika. Me suke saurari ne? An musu wa'azi, an gaya musu gaskiya, an yi bayani, me suke jira ne? Suna jira ne sai Allah madaukakin sarki ya zo a ranar da sama za ta tsage, wannan gajimaren ya zo da mala'iku. A wani gurin Allah ce waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, Ubangiji zai zo da mala'iku sahu sahu. Shine ana abin da Allah ce yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami. Da haka wannan tsagewar da za ta yi, Ubangiji Allah madaukakin sarki zai zo, sannan sai mala'iku su zo dan yin ma'ana hisabi. Mala'iku za su zo, za su sauka sahu sahu. Wasu malamai suna cewa mala'iku za su sauka sahu sahu, kowace sama za su yi sahu. Idan na farko suka zo suke sahu, sai sama ta biyu zo su yi sahu bayan su, sai sama ta uku zo su yi sahu bayan su. Haka nan zai zama an kewaye mutane da aljanu suna tsakiya. Wasu kuma malamai suka ce a'a, mala'ikun gaba ɗaya za su sauka su yi sahu, za su zo kamar yadda Allah ya ce waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. To idan wannan lamari ya zo a wannan ranar, Allah ya ce wa nuzilal mala'ikatu tanzila, an saukar da mala'iku saukarwa. To a wannan rana al-mulku yawma idhin al-haqqu lirrahman. A wannan rana mulki na gaskiya, mulki na tabbas da babu shakka a ciki shine al-mulku yawma idhin al-haqqu. Al-haqqu sifa ne na al-mulku, ma'ana al-mulku al-haqqu, mulki na gaskiya wanda babu shakka, kuma mulki tabbatacce yawma idhin a wannan rana lirrahmani na Allah ne. Wa kana yawman 'ala al-kafirina asira. Wannan rana ce mai tsanani ga kafirai. Ma'ana mulki a wannan rana da nashin alkiyama na Allah ne. Shi yasa Allah ce maliki yawmiddin, Allah ne mamallakin ranar sakamako. A wani gurin Allah ya ce limanil mulkul yawm, A ranar alkiyama Allah zai ce mulki na waye? Lillahi alwahidul qahhar. Na Allah ne madaukakin sarki shi kadai, wanda yake mai rinjaye, wanda yafi ƙarfin kowa da komai. A wani gurin Allah ya ce walahul mulku yawma yunfakhu fi sur. Mulki na Allah ne ranar da za a yi busa cikin ƙaho. Dan haka almulku, mulki a wannan rana, yawma idan, a wannan rana, lirrahmani, na Allah ne. Anan za mu ga ba a ce lillahi ba, sai aka ce lirrahmani, aka yi amfani da lafazin ar-rahman. Ar-rahman ɗaya ne daga cikin sunayen Allah, kuma suna ne da yake ɗauke da sifa ta rahma, da ke gwada Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki mai yawan rahma ne, mai jin kai. To a cikin wannan cewa almulku yawma idhin alhaqqu lirrahman, akwai nuna cewa rahma za ta lulluɓe bayan Allah mu'mine a wannan rana. Duk da rana ce da sama za ta tsage, duk da rana ce da mala'iku za su sako, duk da rana ce da take tana tattare da abubuwan ban tsoro, to amma kuma Allah Maɗaukakin sarki rahmarsa tana da yalwa a wannan rana, kuma Allah zai tabbatar da ita ga masu tsoron shi. Shi sa a nan sai Allah ya amfani da sunan Ar-Rahman. A mulki a wannan rana na gaskiya lirrahmani, na Allah ne. Babu wani mai mulki a ranar sai Allah Maɗaukakin sarki. Duk wani mai mulki ko wani wanda yake ganin ya mallaki wani abu a ranar bai da wani iko, bai da wani ƙarfi, babu wani wanda ya isa ya daga kai ko ya magana. Mulki na Allah ne a wannan rana. Sai Allah ce wa kana yawman 'alal kafirina asira. Kuma rana ce wannan ya kasance yini ne 'alal kafiri, daga kafirai, asiran, yini ne mai tsanani, yini ne mai wahala. Dan haka a ranar za su zama suna cikin tsanani da wahala. Wannan aya za ta daɗa bayyana mana ma'anar waccan aya da muka karanta ta farko, shine cewa tsananin tashin alkiyama da musibar tashin alkiyama da tashin hankalin tashin alkiyama yana ga kafirai ne, amma muminai za su samu sauƙi, kamar yadda muka karanta Allah ya ce ashabul jannati yawma idhin khairun mustaqarran. To wanda kuma ba 'yan aljanna ba, to wa kana yawman 'alal kafirina asira, rana ce mai tsanani ta kafirai. Idan mun kalli waɗannan ayoyi da muka karanta, suna gwada mana daga cikin abin da zai faru ranar tashin alkiyama akwai tsagewar sama. Wannan sama da muke gani za ta kyakkece, za ta tsage, daga cikin abin da zai faru ranar tashin alkiyama. Daga ciki akwai zuwan Allah madaukakin sarki. Ubangiji Allah madaukakin sarki zai zo don yin hisabi, irin zuwa wanda ya dace da shi Allah madaukakin sarki. Daga cikin abin da zai faru a wannan ranar, ita ce rana ce da yake ‘yan aljanna za su samu sauƙi da rangwame, ‘yan wuta kuma za ta zama rana ce mai tsanani a tare da su. Da haka a cikin wannan akwai jan hankali ga duk wanda ya karanta waɗannan ayoyi, sai ya duba, ya ƙoƙari ya shiga ɓangaren da za su zama suna cikin alkhairi, suna cikin jin daɗi, ya ƙoƙari ya guje wa ɓangaren da zai zama akwai wahala tare da su, ko kuma ma'ana azaba tare da su. Daga nan sai Allah ya ci gaba da ba mu labarin abin da zai faru a wannan rana. Sai Allah ya ce
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da yin bayanin abubuwan da za su faru a wannan rana ta alkiyama. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadai, ranar da azzalimi kafiri zai cije hannunsa, zai cije hannunsa, ya ƙulu yana cewa, ya laitani, ya kai cuna, ittakhastu ma'ar rasuli sabila, ina ma na riki tafarki hanya tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya wailata laitani, ya kai cuna, lam attakhiz fulanan khalila, ina ma ban riki wani ya zama aboki a tare da ni ba. Laqad adallani 'ani dhikri ba'da iz ja'ani, hakika ya batar da ni gabarin ambato, gabarin alqur'ani, gabarin wa'azi, ba'da iz ja'ani, bani ya zo min. Wa kana ash-shaytanu lil insani khazula, Ubangiji ce shaydan ya kasance dangane da mutum mai tabarwa ne. Wannan ayoyi su ma suna mana bayanin dai har wa yau abin da zai faru a wannan rana ta alkiyama. Yawma ya'addu zalim, ranar da azzalimi zai cije ala yadayhi, a bisa hannayen shi. Lafazin azzalim a nan yana nufin kafiri wanda bai imani da Allah madaukakin sarki ba. Kamar yadda bayani ya sha gabata cewa babu wani zalunci da yafi shirka, da yafi hada Allah da wani, da yafi kafirci. Dukkan kafiri azzalimi ne, kamar yadda bayani ya gabata.
Amma ba kowane azzalimi yake kafiri ba. To a ranar da azzalimi ana nufin wanda bai imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ya addu ala yadayhi, zai cijin yatsan shi. Cizon yatsa alama ce ta nadama. In kaga mutum ya sanya dan yatsa a baki ya cije, to alama ce ta yana cikin nadama. Kamar yadda rufe baki, idan mutum ya sa hannunsa akan baki ya rufe baki, alama ce ta mamaki. To haka kuma cije hannu to alama ce ta nadama. Ma'ana a wannan rana kafiri zai yi nadama, nadama mai tsanani da za ta sanya ya cije hannayensa, ya yi nadama, kamar yadda Allah ce wa asarrun nadamata lamma ra'aw al'azab. Kafirai sun bayyana nadama yayin da suka ga azaba, wa qudiya bainahum bil qist. A wani gurin Allah ce wa asarrun nadamata lamma ra'aw al'azab, sun bayyana nadama da suka ga azaba, wa ja'alna al'aghlala fi anaqil ladina kafaru. Wani gurin za ce ya hasratana ala ma farratna fi jambillah, ya hasratana ala ma farratna fiha, za ce ya kai can mu a bisa sakacin da muka yi a nan duniya. A wani gurin Allah ce kazalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim, haka Allah zai dinga nuna musu ayyukansu hasaratin alaihim, suna hasara, abin nadama a gare su, wa ma hum bi kharijin minan nar. To a wannan rana kafiri zai yi nadama. Idan yi nadama zai cije hannayensa, sai ya ce ya laitani takhastu ma'ar rasuli sabila. Sai ya ce ma'ana ya kai cuna, ya shiga uku na, ittakhastu ma'ar rasuli sabila, ina ma na riki tafarki tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ina ma na bi hanya da tafarki da manzon Allah ya zo da shi, da na kuɓuta, da na tsira. Rashin ma'ana bin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, shi ya jefa ni cikin wannan yanayi. To a ranar zai cije dan yatsan ce ina ma na bi hanya tare da manzon Allah. Kun ga ana ya ce ittakhadtu ma'ar rasuli sabila, ina ma na bi hanya, domin tafarki na manzon Allah hanya ce, idan mutum ya bi ta za ta kai shi zuwa ga aljanna. To ina ma ya ce ina ma na riki wannan hanya tare da shi. Kamar yadda Allah yake gaya mana a wani wuri, yawma tuqallabu wujuhuhum fin nari yaquluna ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana ar-rasula. Ranar da za a juyar da fuskokin su fin nari a cikin wuta, sai su ce ya kai can mu, ina ma mun bi Allah, mun bi manzon Allah. A wani wurin zai ce ya laitani qaddamtu li hayati, ina ma na gabatar da alkhairi ga rayuwata. A wani gurin Allah ce rubama yawaddu allazina kafaru law kanu muslimin. Tayo akwai ranar da za a zo kafirai za su yi burin ina ma su musulmi ne, da haka ina ma ya bi hanya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya riki wa'azi, ya zama mai tsayawa kan gaskiya. Da haka a lokacin sai ya ce ya laita, ya wailata, ya kai cuna, ittakhadtu ma'ar rasuli sabila, ina ma na bi tafarki tare da manzon Allah. Sai ya ci gaba da cewa ya wailata laitani, ya kai cuna, ya lalacewa ta, halakata, lam attakhiz fulanan khalila, ina ma ban riki wani ya zama abokin ma'ana tafiya ta ba, ko aboki a tare da ni, ko ba da dahi a tare da ni, ina ma na tsaya na bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Da haka a nan zai yi ma'ana takaicin me ma yasa ya yadda da wani ya zama mai aboki, me yasa ya yi da'a ga wani. Malaman tafsiri da dama sukan kawo kissa a ƙarƙashin wannan aya cewa ta sauka akan ɗaya daga cikin kafirai na zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yayi imani da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, daga baya abokinsa ya zuga shi ya kafirci, ya juya baya, ya bar abin da manzon Allah ya zo da shi. Suka ce wannan aya tana magana ne akan Uqba ibn Abi Mu'ayth. Suka ce akan shi ne wanda ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma zuwan wani abokin shi ce in bai kafirce ba shi ba zai zauna tare da shi ba, sai ya kafirce. To amma magana fi inganci, wannan aya tana magana ne akan dukkan wani wanda bai bi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, sawa'un wancan kafiri ne ko waninsa. Duk wanda ya zama bai fita barkin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ranar alkiyama zai zama zai yi nadama, ya ce ina ma ya bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Sai ce laqad azallani ani zikri, ya batar da ni ga barin alqur'ani. Azzikru a nan wasu malamai sun fassara shi da alqur'ani, wasu malamai sun fassara shi da musulunci, wasu malamai sun fassara shi da abin da manzon Allah ya zo da shi. Duk kuma ma'ana ɗaya ce. Laqad azallani ani zikri, ya batar da ni ga barin bin alqur'ani, ga barin bin gaskiya. Iz ja'ani, yayin da gaskiya ta zo min. Wa kana shaytanu lil insani khazula, hakika shaytan bai tabarwa ne ga dan adam. Duk inda ya ga shaytan, to babban burinsa shine ya tabar da dan adam, ya sanya shi ya fada kan tafarki wanda yake ma'ana mummuna.
Wannan jimlar wa kana shaytanu lil insani khazula, shedan mai tabarwa ne ga dan adam. Wasu malamai suka ce cikon maganar wancan kafirin ne da yake nadama. Yana nadama yana cewa ya wailata laitani lam attakhiz fulanan khalila, ban rikiwa ne zaman min aboki ba, ina ma ban riƙe shi zaman min aboki ba. Laqad adallani 'ani dhikri, ya batar da ni ga barin bin gaskiya, iz ja'ani, yayin da gaskiya ta zo min. Wa kana ash-shaytanu lil insani khazula, kuma haƙiƙa shaydan tabbas mai tabar da dan adam ne. Sai zama cikon magana shi ne. Wasu malamai suka ce a'a, shi magana shi ta kare daga inda ya ce laqad adallani 'ani dhikri, haƙiƙa ya batar da ni 'ani dhikri, gabarin bin gaskiya, iz ja'ani, yayin da ta zo min, ya batar da ni ga bin Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da gaskiya ta zo min, ko ya batar da ni ga barin bin Alqur'ani lokacin da Alqur'ani ya zo min. To iya magana shi nan ta kare. Sai Allah ce wa kana shaytanu lil insani khazula, shaytan ya kasance mai tabarwa ne ga dan adam. Imam Allama Muhammad al-Amin al-Shanqiti rahimahullahu ta'ala cikin littafin sa Adwa'ul Bayan yana cewa al-azharu annahu min kalamillah, abin da yafi bayyana wannan jullan magana Allah ce. Magana wancan kafiri ta kare da laqad azallani 'ani dhikri ba'da iz ja'ani, amma sai Allah ya ce wa kana shaytanu lil insani khazula, shaydan kuma dangane da dan adam mai tabarwa ne. Tabarwa shine abin da ma'ana mutumin da zai ki taimakon ka yayin da yake sa ran zai taimake ka, shine ma'anar tabarwa. Gashi buƙatar taimakon ta zo sai ya noke. To haka shedan yake dangane da dan adam. Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin irin wannan tabarwar da shedan zai wa mabiyan shi ranar tashin alkiyama. Bayan an shiga wuta, shedan zai tashi bayan an gama komai ya ce inna Allaha wa'adakum wa'adal haqq, Allah ya muku alƙawari na gaskiya, wa wa'adtukum fa akhlaftukum, ni kuma na yi muku alƙawari na saba muku, wa ma kana li alaikum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li. Ba wani ƙarfi da ne amfani, ba wata hujja na kawo, ba wani ƙarfi ba, ba wani dalili ba, kurin kira ku ne kuka yi min da'a. Fala talumuni wa lumu anfusakum, kada ku zarge ni ku zargi kawunanku. Kun ga ma'ana tabarwa kenan, dan a lokacin kowa neman wanda zai taimake shi yake. To a ranar shedan zai tabar da mabiyansa ya ce fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhi, ku ba za ku taimake ni ba, ni ma ba zan iya kuɓutar da ku ba. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, na kafirce da abin da kuka hada da ni da shi, kuka shirka da ni da shi, ba ni ba wannan abu. To haka shedan yake ga dan adam. A koyaushe shedan ya ingiza dan adam, idan abu ya faru kuma sai ya noke. Shi sa Allah ya kira shi al-khannas, min sharril waswasil khannas, daga sharrin mai waswasi mai nokewa. Dan duk lokacin da ya zuga mutum ya abu sai ya ja baya, sai ya ce ba ruwan shi, sai ya noke ya ja baya, kamar yadda Allah ce wa izayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, ka tuna lokacin da shaytan ya ƙawata waɗannan kafirai ayyukansu da za su fito yaki. Wa qala la ghaliba lakum al-yawma minan nas wa inni jarun lakum, ya nuna musu yau ba wanda zai yi cin nasara akan su da za a je yaƙin Badar. Har sai da ya zama na dalilin da yasa suka fito yaƙin dalilin ya kare, amma duk da haka suka ce ba za su koma gida ba sai sun karasa Badar, sai sun yi rawa, sai sun yi waƙa, sai sun yi kaza. Saboda mai shedan ya sawwara musu cewa yau fa sun fi ƙarfin kowa. Dan haka ya ce musu la ghaliba lakum al-yawma minan nasi wa inni jarun lakum, kuma ni ina tare da ku. Amma me ya faru? Falamma tara'atil fi'atani, Allah ce da ƙungiyoyin biyu suka ga juna aka haɗu, nakasa ala aqibai, sai shedan ya toge ya ba da baya ya juya. Wa qala inni bari'un minkum inni ala ma la tarawna, ce ba ni ba ku, ina ganin abin da ba ku gani. To nan ma shedan Allah ce wa kana shaytanu lil insani khazula, shedan mai tabar da dan adam ne. Idan muka kalli waɗannan ayoyi suna nuna mana cewa kafiri zai yi nadama ranar tashin alkiyama. Nadama kuma shine ta rashin biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk wanda bai bi Annabi akan abin da ya zo da shi ba, to ranar tashin alkiyama sai yayi nadama. Kowa ya bauta, kowa ya riki, game da ayoyi da dama suka nuna. Duk wani wanda aka yi bauta kuma bayan Allah, ranar tashi alkiyama zai kafirce da wanda ya mai bauta din. Wa idza hushira an-nasu kanu lahum ada wa kanu bi ibadatihim kafirin. Za su kafirce wa bautar da suke musu. Sannan ayoyin suna nuna mana mahimmancin zama da mutumin kirki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifata mutumin kirki da kamar wanda yake sai da turare, imma ya baka ko kuma ka sha kanshi kyauta. In dai kana zaune da mai sai da turare to ba za ka cutu ba, Ta ɓangaren sana'ar da yake, ko dai ka dinga shan kanshi kyauta, ko kuma ya baka sadaka, ko ya baka kyauta. Kuma ya sifata abokin banza da makeri. Ba ana nufin makeri a mutumin banza ba ne, a'a, da mai sana'ar kira zama da gurin shi, ta yadda in kana zaune da mai yin kira, ko dai ya kona maka tufa, ko kuma wannan abin da yake fita na korar kira din da dattin ƙarfe da sauransu ya zama ya cutar da kai. Sai dan haka wannan ayoyi sai suka zo suka tabbatar da wannan. Yanzu ga wannan mutumin, nadamar da zai shine da ya riƙe wa ne zama aboki, lam attakhiz fulanan khalila, ina ma ban riƙe shi ya zama abokina ba, saboda bai ya batar da ni yayin da gaskiya ta zo min. Sannan waɗannan ayoyi suna ƙara tabbatar da cewa shi ɗan a duk inda yake makiyin ɗan adam ne. Duk inda ɗan adam yake, to ya ɗauki shedan makiyinsa, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki a wurare da dama a cikin Alƙur'ani ya yi ta yin bayanin cewa shedan maki ne da ɗan adam. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Shedan makiyinku ne, da haka ku riƙe shi ya zama wanda yake maki. Duk wanda ya riƙe shaitan ya zama mai waliyi, ya zama mai abin ƙauna, ya zama mai abin biyayya, abin da'a, to akwai ranar da zai yi nadama, kuma ranar da nadama ba za ta yi amfani ba. Sannan waɗannan ayoyi suna nuna mana cewa wanda ba zai nadama ba ranar tashi alƙiyama shine wanda ya bi tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya bi koyarwa Alƙur'ani, ya bi abin da manzon Allah ya zo da shi, to ranar tashi alƙiyama ba zai nadama ba. Amma duk wanda ba wannan ya ba, to zai zama zai yi nadama, kamar yadda waɗannan ayoyi suka gwada mana, kuma ayoyi da dama suka gwada mana irin haka zai kasance. Abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu lada, wanda ya zama na kuskure, Allah ya gafarta mana, ya ba mu ikon gyara.